Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba. Masu kallon mu da sauran mu, ina muku lale marhabin da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna tare da bakon shirin namu, Malam Yusuf Manzo, wanda muke tattaunawa da shi a cikin kissar Annabi Ishaq alaihi salatu wa atammu taslim. Gabanin mu tafi, malam ya yi mana bayani game da yadda Allah ta'ala ya yi ma Annabi Ibrahim bushara da haihuwar Annabi Ishaq a lokacin da Annabi Ibrahim yana shekara 100 a duniya, matar shi tana shekara 90. Wannan ya sa muka fara bayanin muhimmancin yin haƙuri tsakanin ma'aurata, ko da ko an yi aure an ɗauki tsawon lokaci. Muna cikin wannan bayanin muka ɗan numfansa muka dawo. Kai tsaye zan dawo ga bakon shirin namu. Allah gafarta malam, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Barka da masha.
Allah gafarta malam, a baya ka fara bayani game da muhimmancin haƙuri tsakanin ma'aurata da kuma haƙuri a wajen iyaye, musamman iyayenmu mata, Allah ya saka musu da alkhairi. Idan an yi aure an samu lokaci mai tsawo ba a haihu ba, a yi haƙuri. To ka fara wata magana mai muhimmanci cewa namiji yana da damar ya ƙara aure. To amma dan menene za a cutar da uwar gida? Alal misali, na taɓa jin wani kes da aka kawo min ƙara. Wani magidanci ya yi aure shekara shekaru bai haihu ba, sai ya aure wata amarya. Bayan ya aure ta, sai Allah ya ba ta haihuwa, ta haifi ɗaya ɗaya, ta ƙara haihuwa na biyu. Sai ya zama akwai matsala tsakanin uwar gida da amarya. A matsayin shi na mai gida da ya zo, da ya kalli uwar gidan sai ya ce, me amfanin zaman ki da ni? Me na ƙaru da ke? Wannan gashi daga zuwanta ta haifa min 'ya'ya biyu kuma duka maza. Don Allah malam, wani jan hankali za ka yi ga iyaye da magidanta idan haka ta faru, kai zama an cutar da uwar gida? Gashi alhali haihuwan nan ba a hannun ta yake ba, a hannun Allah yake. Gare ka Malam Yusuf.
To Allah ya kyauta.
Amin, akramakallah.
Abin yana da ciwo.
Gaskiya.
Yana da ciwo da gaske.
Gaskiya ne.
Abu na farko, ibtila'i da take ciki ita wannan mata wacce ba ta haifuwa.
Uwar gida.
Ibtila'i ne.
Gaskiya ne.
Jarraba ne daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne.
Ina ga yana daga cikin manya-manyan jarrabobi da Allah yakan iya yi wa bawansa musulmi.
Na'am.
Kasancewarsa ya zama baya haifuwa.
Gaskiya ne.
To amma kar mu manta, kowanne jarrabawa na Allah subhanahu wa ta'ala, gwargwadon jarrabawan, gwargwadon kuma girman ladan da Allah subhanahu wa ta'ala zai baiwa
Allahu akbar.
mutum.
Allahu akbar.
Saboda haka ba ƙaramin bala'i ba ne. Ana cikin hakan kuma kai namiji da aka sanka da tunani da cikan hankali da shugabanci da jagoranci na gidanka, ka zo ku haɗu kai da matarka amarya ku riƙa cin fuskan ita uwar gida, wai don me? Wai don ba ta haifuwa. Haifuwan nan shin kam a hannunta yake ne? Allah fa kuke wa laifin ba kai tsaye ba, to ba ita.
To in laifi ne, ba ita fa ta yi laifin ba.
Asali ma wannan abu da kuke magana a kanta ba ita kuke nufi ba, mahaliccinta kuke nufi.
Subhanallah. Subhanallah.
Yana da kyau mu san girman abin ne.
Gaskiya ne malam.
Saboda in ita ce za ta ba wa kanta haifuwa, me zai hana ta ta bayar?
Wallahi
Tunda kuwa Allah ne kuka zo kuna cewa misali ke ma'ana baki da wani amfani a gidan tunda ba ki haifuwa, ba ki wayannan abubuwa ne wanda yake kamar wato kana mutum yana aibanta Allah ne.
Subhanallah. Abin yayi muni.
Yawa cewa Allah baka san ma'ana Allah Hakim ne, alim ne, ali wa innahu alimun qadir.
Allahu akbar.
Da saboda wani ilmuhu azali, wannan ne yasa yayi wannan abu. Li hikmatuhu al-azaliyya kuma li hikmatihi al-azaliyya.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wannan shi yasa wato idan mutum ya zo ya riƙa yi wa matarsa izgili ko kuma cewa ba ki haifuwa ko makamantan haka, ko kuma ita matar amarya kenan, muƙaddara a ce ita ce mai haifuwa, uwar gidan ba ta haifuwa, ta zo take wannan abin, to waye sanar da ita?
Na'am.
Waye ba ta labari cewa wa'annan 'ya'yan da suka haifa masu albarka ne, za su tashi su amfani kansu kuma su amfani iyayensu kuma su amfani al'umma?
Wallahi malam. Wallahi malam. Malam, akwai yaran da wallahi gara ba a haife su ba. Yanzu yaron da zai zo ɗauki ɗamara ya shiga masallaci ya tada bom ko ya je coci ko kasuwa, mai amfani haihuwar shi?
To kaga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, gaskiyanka.
Wanda zai zo yana zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zagi Abubakar, ya zagi Umar, ya zagi Usman, ya zagi Aliyu, ko ya zagi Muawiya, ko ya zagi matan Annabi, mai amfani haihuwar wannan ɗan?
To saboda haka Shine a babban abin da ya kamata, darasin da shi ya kamata mu fahimta.
Na'am, akramakallah.
Hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da ya ce idza mata Ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath. Ya ce aw waladin salihin yad'u lahu.
Ya da'u lahu. Na'am.
Ba wai mujarrad walad ba,
Sai ya zama salihi.
sai ya zama salihi.
Allahu akbar.
Kaga kenan in ɗanka ba salihi ba ne, ma'ana bai da wani amfani a rayuwa.
Bai da amfani. Gaskiya ne.
Eh mana, bai da wani amfani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda sharaɗin hadisin da ya kawo awwaladin, ya ce salihin ɗa nagari, ya lahu, wanda zai riƙa masa addu'a.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda haka yana da kyau, abu na farko da ya kamata mu mai da hankali a irin wannan yanayi, mu tausaya wa wannan baiwar Allah.
Allahu akbar.
In zai yiwu ke amarya, lokacin da kika haifi wannan ɗan, ki ɗauko ki ba wa uwar gidan ma ya girma a hannunta.
Allahu akbar. A hannunta.
Wannan ya faru, muna da misalai da yawa a 'yan uwanmu ma haka ya faru. Da suka tashi ba su san ma ba su da wata uwa in ba to ai wannan abu ne mai kyau kuma mai daɗi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Sosai. Ba wannan ba. Gaskiya, gaskiya,
Ita ba za ta ji an toshe mata wani gibi wanda za ta riƙa ji cewa ita ba ta haihu ba.
gaskiya.
Amma a yanzu za ta ga kamar to meye ne, tunda haifuwa ai ana yi ne saboda buƙata. Asali haifuwa kenan.
Gaskiya ne.
Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira.
Tsira na.
Lokacin da suka girma su amfane ka bayan rasuwanka, su maka addu'a, wannan bukatan ne.
Sai gaskiya ne.
To wannan buƙata ya tabbata sawa'an ta haihu da bata haihu ba, ta tarbiyyantar da wayannan 'ya'ya tarbiyya mai kyau, ta nuna musu soyayya, ta ba su abin hannu da yake hannunta, bata nuna cewa ba ita bace ta haife su ba.
Ko ba ta ba.
Sun tashi ba su san wata uwa ba in ba wannan ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sai ga suna kyautata mata, suna hidimta mata, sun ɗauke ta tamkar uwa wacce ta haife su.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Daga nan kuma ko da bayan ta rasu, wayannan 'ya'ya a matsayin 'ya'yanta ne, ba za su manta ta ba, za su riƙa yi mata addu'a.
Da addu'a da sauransu.
Ba buƙata ya tabbatu ba.
Gaskiya ne. Na ƙwarai.
Kaga da haifuwanta da haihu da bata haihu ba duk dai kusan ɗaya ne.
Rashin haihuwanta duk kusa. To Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabb.
Kuma na san wannan tambihin da kai ba wai ya shafi idan ya zama uwar gida ce ba ta haihuwa ba sai amarya. Ko da akasi ne. Ko da ya zama uwar gidan ce take haihuwa, ya zama an haifi an aure amarya.
Kuma ko da namijin ne, misali namiji baya haifuwa,
Yawwa, kamar ya namiji. Yawwa, ko da shi namijin ne baya haihuwa.
shi ma zai iya shafa.
Yawwa, wannan wato duk ya shafi kowa da kowa. To malam, Allah ya saka da alkhairi. To malam, muna cikin tarihin Annabi Ishaq ne.
Amin ya rabb.
Kai mana bayanin haihuwarsa da yanda bishara haihuwar shi ta zo, kuma ya taso a gidan baitun nubuwa, baban shi annabin Allah, wan shi annabin Allah. To yaya ƙuruciyar Annabi Ishaq ta kasance, ko kuma yaya girma Annabi Ishaq ya kasance, ya samu zuri'a ko wani abu makamancin haka?
Sheikh Shu'aibu, a taƙaice wato babu wasu tafasil na wato bayanai mai faɗi dangane da rayuwar Annabi Ishaq.
Na'am. Na'am.
Duk abin da ma'ana kamar a cikin Alkur'ani nake nufi, ko wasu hadisai ingantattu.
Na'am, na'am, na fahimce ka.
Sai dai ma wasu daga cikin wato Isra'iliyat, ma'ana malaman ahlul kitab sun ambata cewa Annabi Ibrahim ya yi wa ɗansa wasiyya, Ishaq kenan, cewa in ka tashi aure ka yi aure daga wato abin da ya danganci 'ya'yan baffanninka ma'ana.
Na'am. Na'am, 'ya'yan ƙannan mahaifinka.
Yawwa, ɓangaren yawwa yau abin da ya wasiyar da ya bai su kenan. Kuma a ƙarshe ya zo ya haifi, ya zo ya auri wata mace mai suna wai Rifka.
Rifqa.
Ita wannan Rifka suna tare da ita tsawon shekaru, ita ma ba ta haifuwa.
To.
Matar Ishaq kenan, ita ma ba ta haifuwa.
Na'am.
Sai ya roki Allah subhanahu wa ta'ala da ya arzuta shi, da ya arzuta ta da haifuwa.
Haihuwa.
Ma'ana akir kenan ita ma. Sai Allah ya ba ta 'ya'ya guda biyu. Ɗaya sunansa Yaqub, wanda ambatonsa ya zo a cikin Alkur'ani, baban Yusuf kenan alayhi salam.
Na'am. Na baba Annabi Yusuf. Na'am.
Ɗaya kuma sunansa Is.
Is.
Yawwa, shi wannan ambatonsa bai zo ba a Ƙur'ani ko kuma hadisi ingantacce, ma'ana face abin da na faɗa na Isra'iliyat.
Na'am. Na Isra'iliyat. Gaskiya ne.
To wato bayan wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi wa'annan 'ya'ya kamar abin nan Yaqub ɗin da kuma Is ɗin.
Is. Na'am.
Duk da sun yi mai gane me yasa wai aka ce wai aka kira shi da Yaqub, wannan kuma me yasa aka kira shi Is.
To.
Wasu sun kawo ta'alili cewa wai shi saboda Is ɗin, abu na farko dai kafin wannan su biyu 'yan biyu ne. Abin da na manta ban faɗa ba yau.
Tagwaye ne. Tagwaye ne.
Tagwaye ne su biyu.
Na'am.
Tau'amai.
Tau'am.
Ne, tau'amai. To bayan Wannan malaman tarihi suka ce abin da ya sa aka kira shi Is saboda wai ya saba ma ɗan uwansa, wai daga ma'asiya ne, asa.
Na'am. To.
Haka suka ce. Shi kuma Yaqub, saboda Is ne ya fara zuwa duniya, Yaqub kuma sai ya bi bayan.
To.
Kaga Aqib ƙarshen abu. Shi yasa yana daga cikin sunayen Manzo sallallahu alaihi wasallam tabbatattu shine al-Aqib.
Haka ne, ya zo bayan annabawa.
Yawa, ba Annabawa gaba ɗaya. Wai shi yasa aka kira shi Yaqub.
Na'am, na'am, na'am.
Amma duka wayannan wato ta'alila yawa suna ne dai.
Na'am. Saboda tasmiya ne dai da.
Wannan ya sa ma sunan da 'ya'ya biyu ya haifa, wannan ya sa masa suna Yaqub, wannan kuma ya sa masa suna Is. Is suna cewa asalin mutanen Rum, wato mutanen Rum, Rumawa gaba ɗaya daga nasl ɗinsa ne, ma'ana daga zurriyansa ne Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar da ainihin wato Rumawa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar yadda shi kuma Yaqub aka fitar da Banu Isra'il, su ne Yahud kenan.
Na'am. Na'am, na'am.
Banu Isra'il gaba ɗaya daga nasal ɗin Yaqub ne, Annabi Yaqub ne.
Daga nasl ɗin Annabi Yaqub ne.
Saboda Isra'il ɗin ma lakabinsa ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Yauwa, asalinsa sunansa Yaqub, amma Isra'il ɗin lakabinsa ne.
Laƙabinsa ne.
Shi kuma Is, abin da ya shafi Rum su ne
To na Is ɗin da malam bisinin ko bisad?
Bisad.
Domin kaga akwai Is kamar Isa.
Allah la Bisad.
Bisad.
Eh.
Wanda shine mushtaq min al-ma'asiya ko?
Eh, haka suka ce. Amma wannan ba magana ba ne wanda za a iya dogaro a kansa.
Na'am. Gaskiya kuma in ma muka ce an sa mishi saboda ma'asiya, to jariri laifin me yayi da har za a ishtiƙaƙin sunan shi daga Yawwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Kuma sai dai abin lura shine wannan zai nuna mana cewa in ya tabbata dukkanin al'ummu manya-manya daga zuriyan Ibrahim ne.
Na'am. Eh, gaskiya ne.
Kaga Larabawa Ishaq, abin Ismail ne kamar yadda ya gabata ko?
Wajen Ismail ne. Allahu akbar.
Shi kuma Ishaq ɗansa kuma manya-manyan al'ummu guda biyu sun fita daga ƙarƙashinsa, mutanen Rum da kuma mutanen wato Isra'il, ma'ana Banu Isra'il ahlul kitab.
Ai shi yasa lokacin da muka yi tarihin Annabi Ibrahim nake ce mashi shi sha gwagwarmaya. Ya sha fama da abubuwa cikin tarihin Annabi Ibrahim, subhanallah, mun shafa kusan wata 2 da wani abu muna ɗaukan fa'idoji a cikin tarihin wannan.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne. Yasa Qur'ani yana cewa millata abikum Ibrahim, abikum wattabi millata Ibrahim ittakhadha Allah Ibrahim.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allah ya samu Amin.
To Allah ya dace da mu. To mala Allah ta'ala ya datar da mu. To kamar yadda ka sani dai shirin namu daga hasken annabta ne. Annabi Ishaq da muke tarihin shin nan, tun daga haihuwar shi Allah ta'ala ya yi ma Annabi Ibrahim bishara ne. Ya ce wa basharnahu bi Ishaqa nabiyyan min salihin.
Nabiya.
Allah ya ce mamma Annabi Ibrahim bishara da ɗa mai suna Ishaq, kuma annabin Allah kuma salihi. To tambaya a nan akramakallah. Yanzu dai ba zai in zama annabin Allah ba, kuma ba zai in haifi annabin Allah ba, tunda annabawa sun ƙare. Amma salihin nan da Annabi Ibrahim aka yi mai bishara zai haifi ɗa salihi. Kowa yana so ya zama mutumin kirki, ya zama salihi.
Haka ne, gaskiya.
Ni ina so in zama salihi, kana so ka zama salihi. Ina son ‘ya'yana su zama salihai, ina son matata, ina son makwabtana. Wai yaya za a yi ne in zama mutum salihi akramakallah?
Barakallahu fik Sheikh Shu'aibu. Kafin in amsa wannan tambayan, akwai ɗan tsokaci da nake so na yi wanda abin da ya shafi dangane da abin da ya shafi rayuwar Ishaq.
Na'am.
Wasu daga cikin Banu Isra'il a cikin littattafansu wa Isra'iliya sun kawo cewa lokacin da girma ya same shi, shi Ishaq kenan, Annabi Ishaq alayhi salam, lokacin da girma ya same shi sai wato ya kira ɗansa Is, wanda shine babban ɗansa domin ya fi son sa.
Na'am. Shi Annabi Ishaq. Na'am. Na'am. Na'am.
Sai ya kira shi ya ce, wane na'am, ka je, kuma shi mafarauci ne Is ɗin.
Na'am.
Ya ce ka je ka samo wani abu, ma'ana abinci, ka kawo min, idan na ci sai na maka addu'a.
Na'am. Na'am.
Addu'a na musamman zan maka da kai da zuriyarka.
Na'am.
Sai ya ce to baba, sai ya tashi ya fita.
Na'am.
Ita kuma uwarsu sai ta ji wannan bayani da Ishaq yake wa ɗansa, babban ɗansa Is.
Na'am.
Sai ta yi maza ta samu Yaqub, ita kuma ta fi son Yaqub ƙaramin ɗan.
To, ya dama wannan shine ɗabi'a, zaka ga shi uba ya fi son babban ɗa, ita kuma mace ta fi son ɗan ƙarami.
Haka ne, haka ne.
Eh.
To shi ne sai ta ce ya Yaqub, maza maza ka je ka samu dabba mai kyau ka yanka, Ka kawo
Mm. Na'am.
wurin ka samu babanka ya maka addu'a.
To.
Haka suka faɗa a cikin littafinsu.
Eh, su Banu Isra'il.
Eh, Banu Isra'il. Sai ya tashi, wato shi Yaqub ya je yanka dabba mai kyau, sai ya zo a yi abinci, sai ya kawo Ishaq. Ishaq baya gani lokacin.
Saboda girma ya manyanta.
Saboda girma ya manyanta. Bayan ya kawo ya ajiye, sai aka yi dabaru, saboda tunda mutum ba gani yake ba, shi Is mutum ne wato mai gashi a jiki, mai yawan gashi. Kana ji hannunsa da wuyansa da kafaɗunsa ko ina gashi.
Na'am. Na'am.
Shikenan sai dabban da aka yanka sai aka yaɓa ma Yaqub.
Na'am.
Da ya zo sai ce, "Baba, gashi na kawo abincin."
To.
Sai ce, "Ka matso." To da ya matso sai ce, "A to muryar kuma kamar muryar Yaqub." Sai dai jikin kuma da ya shafa sai ce jikin kuma kamar jikin Is.
Eh. Sai To.
Ma'ana haka dai. To a hakan dai ya masa addu'a, yana da shakku cewa anya wannan ɗansa ne, ɗansa ma'ana da ya nufa ne wanda zai masa addu'a shine Is.
Yana shakkun kai wannan ɗan shi ne. Eh, bai ma'ana duka su 'ya'yan shi ne, amma wanda na aika ya je ya kawo min naman nan shine kuwa?
Eh, shine.
Na'am.
To daga nan sai ya masa addu'a da shi da zuriyansa gaba ɗaya. Sai wato Annabi Yaqub ya tashi ya fita. Bayan ya fita ba da jimawa ba sai ga Is shi ma ya zo da abinci.
To.
Sai ce, "Baba, gashi na zo." Ya ce, "A'a, ba kai ne ka zo na maka addu'a ba?" Ya ce, "A'a baba, ba ni ba ne." Sai ya fahimci cewa ɗan uwansa Yaqub ya ha'ince shi.
Na'am.
Daga nan kuma har yi alkawari cewa sai ya kashe shi ma.
Subhanallah.
Eh, ya alkawari ya cewa ba Ishaq ba, Is.
Shi Ishaq kenan. Okay, shi Is.
Is ne ya yi alkawari cewa sai ya kashe ɗan uwansa Yaqub.
Na'am.
Shikenan.
Amma wannan duk kana ba mu wannan labarin bai zo a cikin Alkur'ani bai zo a cikin hadisi ba.
Bai zo ba.
Cikin Isra'iliyat ne.
Eh, yauwa, za ka iya samun wasu malaman tafsiri ko a gida sai ka ga an koro irin waɗannan labari.
Gaskiya ne.
Saboda muna so mu yi bayani akan hatsarin da ke cikin ɗauko irin bayanai daga cikin Isra'iliyat ba tare da an yi la'akari da wato abin da zai ƙunsa, ma'ana abin da labaran suka ƙunsa ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Abin da zai jawo. Gaskiya ne, akramakallah.
A sharaɗin ɗauka daga Isra'iliyat, kada ya zamo ya saɓa ma asali shari'a, kada kuma ya zamo ya saɓa ma abin da muka sani cewa isma na annabawa ko kuma ma'ana karama ko mutunta annabawa.
Na'am.
In kana karanta littattafan Banu Isra'il za ka riƙa karo da wasu abubuwan da bai dace ba a ce yawwa, yawwa shine manufan dama.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Akwai cin mutunci ga annabawan Allah. Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne.
To shikenan bayan ya kawo, bayan ya masa wannan alkawarin, sai uwar da ta farga da haka sai ta nemi daga Ishaq cewa ya tura ɗan nasa Yaqub wajen wato abin nan kawunnansa.
Na'am. Na'am.
Tura cewa saboda in ya zauna ɗin a gida abin ba zai kyau ba, za a iya samun matsala.
Da za a iya samun matsala. Gaskiya ne.
Daga nan shikenan sai mahaifin Ishaq ya yarda da haka, sai ya tura shi can wajen kawunnansa.
Na'am.
A nan ne inda har ya je ya auri iyayensu, mamarsu Yusuf ma'ana Rahil kenan, da kuma mamansu Yahuza ita ce wato Laya, har aka samu wa'annan zuriya.
Na'am. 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 Na'am.
To abin la'akari shine a nan na farko dai wato yanayin tarbiyyan gidajen annabawa za mu gani.
Gaskiya ne.
In baka manta ba Sheikh Shu'aib, cikin karatun da muka yi a baya, Ismail ya tashi da yanayin tarbiyya da biyayya da ya yi wa iyayensa tun yana ƙarami da waye da sauransu.
Na'am, akramakallah. Gaskiya ne, yan tarbiyya. Gaskiya ne.
To haka zurriyatan ba'dhuha min ba'd ne.
Allahu akbar. Allahu Allahu akbar.
Haka suke tafiya gidajen annabawa.
Kowane gida ne mai tarbiyya da addini.
Haka suke ta yawwa. To amma a ce haka hatta mamar Ismail ya ce, Ya za ka yi ka bar mu a cikin dokan dajin nan?"
Na'am. Kwaran gaske.
Ka duba irin amsan da ya bayar da kuma abin da ta baya ta faɗa cewa yawwa.
Ga irin ita ma amsan da ta bayar.
To ya za a ce ita kuma wannan mamar Yaqub ta zo ta ha'inci mijinta, ta ha'inci ɗan cikinta? Ma'ana kai abu na farko. Abu na biyu, ya za a yi a ce Yaqub alaihi salam shi annabi ne? Ma'ana annabawa yana daga cikin siffofinsu da muka sani shine al'amanatu, as-sidq wal amanatu, tablighur risala, al-fatana.
Na'am. Na'am.
Eh, ma'ana kaifin hankali.
Alfatana. Gaskiya ne.
Ba wanda ya kai su kaifin hankali.
A ina.
Ko mun tunaninka ko mun shi yasa Sayyidina bin Yaqub alaihi salam, kamar yadda zai zo kila nan gaba, lokacin da Yusuf alaihi salam Ya zo masa da labari cewa inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin.
Wane mutum? Na'am, akramakallah. Na'am. Na'am.
Yusuf yaro ne ƙarami Alayhi salam, bai san ma'ana da abubuwan da ke Ciki ba, kuma da abin da zai iya biyo baya ba.
A wannan lokaci. mafarki da abubuwan ciki ba. Na'am.
Kai tsaye ya ce masa la taqsus ru'yaka ala ikhwatika.
Allahu akbar.
Saboda fatanansu.
Gaskiya ne. Wato shi ya hangi Me zai faru.
Yawwa. Kwarai kuwa.
Na'am.
Haka annabawa suke. Allah subhanahu wa ta'ala wato yana sanya su min azkan nas.
Allahu akbar.
Ba wanda a zamanin su, duk annabin da aka turo a wani zamani, to a zamanin ba wanda zai yi kusa da shi ma a kaifin hankali.
Gaskiya ne.
To ya za a yi irin wannan abu a fili yanzu, ko kai ɗin nan ne Sheikh Shaibu, ko ni misali, a ce irin wannan abu ya zo, murya 'ya'yanka ba za ka Tantance.
Ka iya tantancewa ba.
To har ma ka ce murya na wane ne, amma jiki ɗin, shin gashin akuya ko na dabba daidai yake da gashin wannan abu?
Ba zai zama.
Akwai ababe da yawa wanda yake na wato tuhuma ne ga hankalin annabawa da fatanansu.
Wanda bai kamata ba.
Wanda bai kamata ba.
Gaskiya ne.
Shine tambayin da nake so na yi kafin na wuce akan tambayan da kai cewa yaya za mu zama salihai.
Eh, gaskiya ne. Wato malam, gabanin ka bada wannan amsar, kaga ka ƙara fito man da cewa dama mu a ka'ida muna ɗauka abin da ya zo a cikin Alkur'ani da sunna ingantacciya, kuma mukan ɗauki abin da ya zo a cikin Banu Isra'ila amma bai saba ma shari'a ba.
Wanda bai saba ma Gaskiya ne.
Wannan kissa ta cewa Annabi Ishaq yana da 'ya'ya guda biyu, Is da ainihin Yaqub, cewa ya aiki annabi, ya aiki Is, aka yi dubara Da yaudara.
Yawa, da yaudara. Ma'ana ana tarbiyyantar da yara ma kenan asali akan wannan
So kuma gaskiya ne, mu kuma wannan shine sirrin waɗannan darussan namu, fito da abin da yake hakika kuma ya zama wanda za a fa'idanta da shi.
Na'am.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To malam, zan maimaita tambaya ta so tana da matuƙar muhimmanci. Allah yana cewa basharnahu bi Ishaq wa basharnahu bi Ishaq nabiyyan min as-salihin. Allah ya ma Annabi Ibrahim bishara da Ishaq, annabin Allah kuma bawa na gari. To tambayar da na yi ita ce, yaya za in zama mutumin kirki, Malam Yusuf?
Na'am.
Yaya za a yi 'ya'yana su zo mutanen kirki? Yaya za a yi jama'a ta zo mutanen kirki?
Na'am.
Shi ne tambaya ta, akramakallah.
To wannan tambaya ne mai muhimmanci, saboda wato salihi, idan aka ce mutum salihi ne, abu na farko zai amfani kansa, abu na biyu zai amfani al'ummansa.
Allahu akbar.
Kaga burin duk wani mutum wato mai hangen nesa a rayuwa ko ta duniyar da zai yi ko kuma da abin da zai biyo baya, ma'ana bayan rasuwansa ko wani abu, tunaninsa shine yaya za a yi ya ribaci rayuwarsa.
Na'am.
To wannan ba zai yiwu ba mutum ya ribaci rayuwarsa yadda ya kamata.
Na'am.
Dole sai ya sifantu da sifa na salah, ma'ana wato salihanci, ma'ana mutum ya zama salihi, mutum nagari, na kirki, mai wato mutumin kirki.
Ya zama na kirki. Na'am.
Shi yasa Sheikh Shaibu Alusi, Al-Alusi daga cikin abin nan mashahir, ma'ana na mufassirin, ya yi mana bayani a taƙaice akan cewa me salah tukunna. Abu na farko ya yi ta'arifin salah, yake cewa as-salah shine al-itiyanu bima yanbaghi wa tarku ma la yanbaghi.
Na'am. Na'am.
Ma'ana kai abin da ya dace, ma'ana mutum ya riƙa yin abin da ya dace, wanda ya dace da shari'a, wanda ya dace da hankali, ya kuma bar abin da ya dace da shari'a, abin da ya dace ya saba ma.
Na'am.
Wannan shine as-salah.
Na'am.
Wato kafin in amsa maka cewa ya za a yi na zama sali, yana da kyau mu koma ga Alƙur'ani tukuna.
Na'am.
Kuma mu haskaka kamar yadda Yawwa, daga hasken annabta ne.
Daga hasken annabta ba. Na'am.
Za mu lura cewa a cikin wato annabawan Allah a Ƙur'ani akwai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta su da wannan sifa na salihanci.
Akarmakallahu, abin takaici. Kana wannan bayanin amma sai ishara ake mu, sai ishara ake mu, wai mun cinye rabon mu. Gashi kuma ka fara maganar salihan bayi. To ina ganin haƙuri za mu yi. Idan Allah ya sa muna da numfashi a shirinmu na gaba, sai ka maimaita amsan wannan tambayar. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya maka tukuici da gidan aljanna.
Amin gaba ɗaya, amin.
Masu kalmar da sauraron mu, ina fatan a gafarce mu, ba laifi na ba ne, laifin lokaci ne. Na san za ku so ku ji amsan wannan tambaya mai matuƙar muhimmanci, amma lokacin da aka ɗiban mu wannan shirin ya kawo jiki, dole mu tattara ina mu ina mu mu tsaya a nan. Ina barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewarsa, sai idan Allah ta'ala ya sa muna da numfashi a shiri na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ya Allah, ka amfanar da mu abin da muka karanta da abin da muke karantawa, kuma ka sa waɗannan darussa su yi mana amfani a nan duniya da gobe kiyama.
Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Manzanni wanda ilahu kai su madubaina sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba.